Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudi Arabia na zawarcin ɗan wasa Riyad Mahrez tare da abokin wasansa Bernardo Silva. Ɗan wasan Algeria Mahrez mai shekara 32 yana ɗaya daga cikin taurarin da ke taka leda a nahiyar Turai, wanda ake alakanta shi da komawa Saudiyya a wannan kaka. Minti 11 kacal ya buga a gasar zakarun Turai tun bayan zagayen 'yan 16, kuma duk da cewa ya ci hat-trick a wasan dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin FA da Sheffield United, bai buga wasan ƙarshe ba a Wembley. Ana alaƙanta Mahrez da cewa idan ya tafi, Phil Foden da Julian Alvarez su ne waɗanda za su maye gurbinsa. Shi ma ɗan wasan Portugal Bernardo Silva mai shekara 28 ana alaƙanta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da ƙungiyoyin Saudiyya. A nan ma ɗan wasan gaban Liverpool Mohamed Salah shi ne tauraro na gaba da ƙungiyar Saudiyya ke hari bayan zuwan Karim Benzema da N'Golo Kante. Real Madrid na sa ido kan matashin ɗan wasan Fenerbahce Arda Güler mai shekara 18, wanda ake wa laƙabi da Messin Turkiyya. Messi ya gaya wa Kylian Mbappe cewa ya kamata ya nemi wata ƙungiya da zai ci kofuna. Wakilin Jurgen Klopp ya kawar da yiwuwar tafiyar kocin na Liverpool domin maye gurbin Hansi Flick a matsayin mai horar da tawagar Jamus. Ita ma AC Milan na fatan yin galaba kan manyan abokan hamayyarsu Inter Milan wajen sayen Romelu Lukaku, duk da cewa ɗan wasan na Belgium ya yi kakar da ta gabata a Inter Milan a matsayin aro. Manchester United ta cimma matsaya da Chelsea kan cinikin Mason Mount, inda suke dab da kammala cinikin akan fam miliyan 60. Kocin Arsenal Mikel Arteta na ganin cewa Declan Rice zai iya kasancewa kaftin ɗin ƙungiyar nan gaba, kuma Arsenal ɗin na shirin gabatar da tayi na uku kan ɗan wasan na Ingila, wanda kuɗin zai kusa kai farashin da West Ham take buƙata. Declan Rice ya fi son ya je Arsenal duk da cewa Manchester City na shirin shiga cikin cinikin, ita kuma za ta biya kusan fam miliyan 100 da West Ham ɗin ta sa akan ɗan wasan. Tottenham ta zama ƙungiyar da ta yi nasara wadda za ta siya James Maddison na Leicester City ɗan Ingila. A shirye Bayern Munich take ta baiwa ɗan wasan Manchester City na Ingila Kyle Walker kwantiragin shekara 2. Sai dai Fulham ce ke kan gaba a ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan tsakiya na Southampton da Ingila James Ward-Prowse bayan da Southampton ɗin ta faɗi daga gasar Premier. Kocin Fulham na tunanin amsa goron gayyata tafiya ƙungiyar Al Hilal ta Saudiya, wadda ta yi masa tayin albashi mai tsoka sosai. Borussia Dortmund na shirin taya matashin ɗan wasan Manchester United da Tunisia Hannibal mai shekara 20 a kan fam miliyan 13, wanda ya zaman aro ne a kakar da ta gabata a Birmingham. Haka kuma ƙungiyar ta Jamus na sha'awar sayan Cole Palmer na Manchester City a ƙoƙarin da take yi na neman wanda zai maye gurbin Jude Bellingham. Ƙungiyoyin Premier huɗu, Brentford da Fulham da West Ham da kuma Wolves, za su yi gogayya da Sporting Lisbon wajen neman siyan Viktor Gyökeres, ɗan wasan Sweden da aka yi kiyasin farashinsa zai kai fam miliyan 25 daga Coventry City. Manchester United ta baiwa ƙungiyar Jose Mourinho wato Roma damar sayan ɗan wasa Van de Beek na Netherlands. A ranar Juma'ar nan ne aka yi gwajin lafiyar ɗan wasan Roma Justin Kluivert a Bournemouth kafin a kammala cinikin ɗan Holland ɗin akan yarjejeniyar shekara 5. Ɗan wasan tsakiya na Arsenal da Ghana Thomas Partey ya yarda ya tafi Juventus, ya yi watsi da gayyatar da aka yi masa a gasar Saudi Arabia.